Mai komai mai kyauta ya ƙara ba tare da yayi kori ba ko ya gaza. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Sunana Aisha Shehu Kabara, bisa yaddar mai duka. Ni zan jagoranci shirin na Baba Suda.
Sarkin labari.
A cikin shirin na yau za ku ji.
Wasu suna zuwa su ɗauko haya 'ya'ya.
Ta wannan mata ta shiga cikin motar, kawai sai suka fara harbi da bindiga, sai na ja mota na.
Ba su kaɗai ba ne, masu sauraro kawai ku dakace mu.
Idan ana maganar yadda ake koyar da kafa kyamarar CCTV ta zauna ɗaram ko kuma dasa muku ita a ofisoshi da gidajenku da sauran wurare ta ratsa ta ko'ina lungu da saƙo, to babu kamar kamfanin Nimbo Nela Technology Limited. Sannan idan kuna kishin ruwan koyon yadda ake haɗa hasken wutar sola sai ta zizar, ballantana kuna burin zama gwanayen iya haɗa wutar lantarki, electric wiring, da aikin haɗa famfo, plumbing, da zama zaiba a fagen creative media, ɗaukar hotunan zamani na bidiyo da na kati, da sarrafa hotunan editing musamman na bidiyo. Bugu da ƙari za a koya muku home automation, yadda ake sarrafa wutar lantarki da kayan wutar lantarkin ta cikin wayar hannu daga ko ina ake a duniya. To ku sha kurminku, ya shirya tsaf domin koyar da matasa maza da mata dukkanin waɗannan da irin fasahar da ƙwararrun injiniyoyinsa suka ƙware a kamfanin Nimbo Nela na ƙasar China. Ku je kamfanin Nimbo Nela Technology Limited da ke lamba 20 a ginin Binta Ɗan Baffa Plaza kan titin Audu Bako, dab da ofishin Nine Mobile. Ku mallaki form domin ku soma kusa-kusan ku kai tsaye. Za ku iya kiransu ta 08052798001 ko 08060110969. Nimbo Naila Technology Limited.
Makarantar AMT Learning Center ta fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu son koyon Turanci da aikin jarida. A ɓangaren Turanci muna da ajujuwa daidai da matakin kowa, tun daga kan 'yan boko masu son bunƙasa Turancinsu, kai har ma da waɗanda ba su taɓa shiga boko ba. A ɓangaren koyon aikin jarida kuwa muna da ajin Diploma in Mass Communication, ingantaccen kwas da zai koya muku aikin rediyo da talabijin, kai har ma da newspaper. A AMT Learning Center akwai ajin da ake koyar da sana'ar haɗa sola a gida da kamfani komai girman su. Masu son koyon kwamfuta ma ba a bar su a baya ba, domin kuwa akwai ajujuwan koyon kwamfuta, ku iya sarrafa ta tamkar wanda ya haɗa ta. Za ku iya sayan fom a kantin Garba Karfa da ke Na'ibawa Zaria Road, ko a makarantar wacce ita ma take a Na'ibawa Zaria Road. Za a fara karatu a ranar 1 ga watan Janairun sabuwar shekara. Domin ƙarin bayani a kira 08027808267 ko 08144642270.
Makarantar MMI International English School na sanar da dukkanin ɗaliban da suka sayi fam na shiga makarantar. Za a fara karatu ranar Asabar 1 ga watan Januwari shekara ta 2022. Sun shirya koyarwa ta musamman, certificate da diploma, duka a ranakun Asabar da Lahadi. Public speaking, English grammar, literature. Kada ku bari a barku a baya, maza ku hanzarta ku samu wannan tallafi na makarantar MMI International English School. Kuɗin fam kadai zaka biya ₦2,500 kacal. Kuɗin registration da kuɗin littattafan karatu kuwa hukumar makaranta ta biya maka. Sa'an nan muna da VIP class ga manyan mutane, wato aji na musamman. A yanzu haka zaka samu fam a number 3B Royal Plaza 2, daura da gidan man Total da ke kan titin Zoo Road, kwanar Hausawa, titin masallacin Murtala. Ko ka tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka: 07044442107 ko kuma 07044445679. Wannan tallafi ne daga hukumar makarantar MMI International English School.
Marabanmu. Shirin na wannan rana za mu buɗe shi ne da al'adarsa, ma'ana karatun labarai a taƙaice, amma yau daga bakin Aliyu Wali.
Wata malama addinin Musulunci a nan Kano, Malama Hajiya Ladi, ta ce babu amfani a duk wani taro idan ba za a tunatar da juna bin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Malama ta bayyana hakan ne yayin taron Maulidi wanda iyalan Alhaji Haruna Kilaniya sa gabatar a unguwar Gwammaja kan Tudu. An buƙaci 'yan jaridu da su zamo masu yaɗa labaran da za su kawo zaman lafiya tare da haɗin kan al'ummar jihar Kano. Sarkin Kanuri mazauna jihar Kano, Alhaji Mustapha Lawan Mai Kanan Barna ne ya bayyana hakan yayin da ya karɓi Bakuncin ƙungiyar masu gabatar da shirin al'amuran yau da kullum, wato magazine programs da ke jihar Kano a fadarsa. Daga sashin labarai, Aliyu Wali.
An gaida Aliyu. Wanda da haka ne kuma za mu je ga saƙonninku da kuka turo akan jigon rahotannin shirin na ranar Litinin, wanda ya duba kan mahimmancin da rake yake da shi ga rayuwar bil'adama. Jakadiyar Suda Aisha Ibrahim Abdul, muna sauraron ki.
Za mu fara da saƙon Usman ɗan Maliki, inda ya ce gaskiya rake yana da daɗi sosai. Rake fa yayi, musamman ma idan ina cikin damuwa, in ji injiniya Aminu Beli. Shi kuwa Kadir Kafsan cewa yayi, rake fa daɗi gare shi. Ni ma dai ina shan rake kuma ina sha yana ƙara min kuzari. In ji Fatima Unguwa Uku. Salam, rake yana yaye damuwa, amma fa in ji Sammanin Ilyasu ɗan shayi. Shan rake dai yana da daɗi musamman ma idan a zaune mutum yake, in ji Khadija Abdulbaki. Allah sarki rake, gidan zaƙi, ni na rasa shuka shi ake yi, ko kuwa dasa shi ake yi, ko dai bishiya yake yi, in ji Comrade Sani Usman Tudun Wada. Rake idan kana sha ba a magana, saboda daɗinsa. Saƙo daga Abdul Ajebo Tamburawa. Allah ya ƙara wa rake lafiya. Saƙo daga na iyali Rano. Ashir Muhammad Wudil cewa yayi, rake fa yayi.
Sannan Aisha Humaira. Jigon rahotannin shirin na wannan rana batu ne da mai sauraro ka san shi, amma ba lalle ka taɓa tsayawa ka yi masa duba na tsanaki ba. Kasancewar Malam Bahaushe ya ce abinda babu ruwanka daɗin ji gare shi. Mai sauraro, batu ake yi na yadda yanzu maza suke neman ƙwace sana'ar suyar awara, domin kuwa wani nazari da shirin Baba Suda ya yi ya nuna yadda samari 'yan kwalisa masu ji da wankan suwaga ke kafa kwaskwayensu na suyar awara su basar abinsu. A kan batun kuma mun ji daga mata da ke suyar ta awara, wanda suka ce su san ba su da damuwa akan mazan da ke sana'ar tasu ta suyar awarar, suna masu cewar ai an rage wa maza zaman kashe wando, ko da yake dai tsadar wake ce su matsalar su.
Gaskiya dai yanzu wake ya yi tsada sosai ma ba kamar da ba. Ni yanzu ina yin aurata a matsayin ₦50 da 'yar 10, amma gaskiya an fi siya 50. Wake ya yi tsada, kawai dai ba a yi da riba ne, ana yi don jiya.
Bara an siye shi 400, bana kwa kin ga 1000 ne fa, wani gurin har da ₦50.
Ya kike kallon shigar su mazan cikin sana'a?
To ai rashin aikin yi da yasa su suke yi.
Ba ku da wata matsala a ɓangaren ku kenan?
Gaskiya, tunda dai in dai muka yi za ta ƙare.
Wani matashi da ya kware da suyar awara a unguwar Ja'e ya ce fa shi kullum daga ya dawo daga kasuwa yake kafa kaskon suyar awarar, wanda kuma kwano 4 yake soyewa a kowace rana.
Cinikin awara yana garawa, za ki ga gayu, 'yan mata, samari, magidanta, kowa mai filas, mai leda, mai 50, mai 40, dan bana minti 2 a zaune, sakan 2, sakan 5 za ka ga kowa 50 ana ta warwasawa ana yi, kan ta soyi ma an siya kaskon. Duk wanda yake akan harka ta nema ba magana wai ya ji kunya ta wata budurwa ko ta waye, ai ko ita ce ta zo siya, yadda zan siyo da kowa haka za ta ba da kuɗi a zuba mata.
To tun da dai mazan sun shigo cikin harkar ta suyar awarar sun kuma yi tarayya da matan, bari mu je ga masu sauraro yi mana alƙalanci kan ko ta suwaye tafi daɗi. Daga shafinmu na Facebook, daga bakin jakadan Suda, Buhari Isa.
Shi kuwa saƙon Garba Umar cewa yake, haba, wa zai haɗa da suyar maza, ai tafi daɗi, sai dai idan baka taɓa ci ba. Yayin da Kwamarat Awwal Abubakar Sani yake cewa gaskiya suyar mata tafi daɗi saboda sun fi maza iyawa. Awara naman talaka, yau dama ina namiji ina suya awara, ita awara suyar mace ta fi suyar namiji daɗi. Allah ya ƙara wa awara daɗi, ya yi mana maganin tsadar wake. Sako daga Hassan Ismail. Ita kuwa Zahra Shamsuddin a nata ra'ayin cewa take, suyar maza ta fi daɗi. Za mu karkare da saƙon Aisha Abdullahi inda take cewa gaskiya suyar maza ta fi daɗi domin shi namiji soya ta yake yanda ya dace, amma ita kuwa mace sai ta tara samari.
An gaida Uncle Buhari. Wannan labari dai shine jigon rahotannin shirin na wannan rana, wanda masu sauraro za ku bayyana ra'ayoyinku kan matan ko mazan ne, su waye suka fi iya suyar awarar ta kan lambar waya 08091144995. Muna da ku. Yanzu kuma za mu je ga ci gaban rahotonmu na jiya, wanda muka kawo muku yadda wasu gungun makafi mabarata suka ce za su gudanar da zanga-zanga bisa yunkurin gwamnati na hana su bara, tunda dai ba a samar musu da wata mafitar ba. Bayan kuma masu lafiyar sun fi yawa a cikin mabaratan.
Jakadan Suda Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ya yi duba kan yanayin da mabaratan, har ma ya ci karo da wata lafiyayya da goyon jariri ɗanye tana ratsa tsakanin motoci a danja. Wai ai su ba suna da dalilin barar.
Dalilin da ka gani na tsiri bara ga goyo, kuma ba sa ɗaukan masu goyo aiki.
Ita suya awara in ka je za ka zauna ka soya, in kana da goyo sai ta ƙi yadda ka soya ta.
Ai tsantsanin masu goyo ake yi, ka san masu goyo ba su da fawa, sai da marasa goyo su ne ake jin daɗin ɗauka a aiki.
Wasu fa suna ganin ma wasu 'ya'yan ba naku ba ne ba, na aro ne.
Wallahi duka 'ya'yanmu ne.
Ina mahaifinsa?
Mahaifinsa Allah ya musu rasuwa.
Ina 'yan uwan mahaifinsa?
Ba ai yanzu zumunci ka san yanzu yayi ƙaura.
To wani matashi mai talla a danjar dai ya shiga shakku.
Wannan yaro dai ba za mu ce ɗanta ba ne, ba za mu ce ba ɗanta ba ne, tunda da shi ta zo a bayanta, ko ba haka ba?
Amma ya ka kalli shekarunta a ce ita ce take wannan haihuwa, sabuwar haihuwa ɗanya.
To shine shi ma dai abun duba, ka san yanayi na rayuwa da komai ya canza, wasu suna zuwa su ɗauko haya 'ya'ya.
Malam Albakari Mika'il shine shugaban hukumar da ke kula da barace-barace ta jihar Kano. A safiyar yau ya shaida mana cewar duk wanda ya karya dokar bara babu makawa su ma za su gurfanar da shi a gaban kuliya domin girbar abin da ya shuka.
To duka irin waɗannan ƙazanta ce wacce ake buƙatar a tsaftace jihar Kano da titunanmu da kasuwanninmu daga irin waɗannan ɗabi'u da halaye da mutuwar zuciya waɗanda waɗansu suka ɗora wa kansu.
To fa, Allah ya kawo daidaito. Su kuwa iyayen yaron nan da ake zargi da rasa ransa sanadiyar jan wutar lantarki a makarantar firamare ta Ƙofar Kudu sun bara don jin ci gaban labarin da ma labarin wasu matasa da ake zargi da kwacen waya a baburin a daidaita sahu ga jakada Abubakar Sabo. Baba Abu, gare ka.
Yaron Sadiq Salisu dan aji biyu a makarantar firamare ta Ƙofar Kudu ana zargin ya rasa ransa ne sanadiyar jan wutar lantarki da ta yi masa a makarantar tun a watan 9 na wannan shekara ta 2021 da muke ciki. Kan haka ne mahaifin yaron Salisu Idris ya koka ga mahukunta domin a kawo musu ɗauki wajen ganin haƙƙi ya fita.
Kuma ga da masta ya zo mana da shi, an kwakwasa mana gida, an ce ai wuta ta tashi a cikin makaranta. Mun rubuta takardu akan cewa akwai sakaci akan wannan mutuwa da wannan yaro yayi. An kai takardu dai waje-waje a gwamnatance akan muna neman haƙƙi. Daga baya su sun kirawo mu, to ni kuma gaskiya fi sabilillahi wannan abu sakaci ne.
Da yake koken nasu ya je ga ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam wacce take ƙarƙashin Kwamarar AA Haruna Ayagi. Hakan ta samu muka ji bakinsa dangane da matakin da za su ɗauka akan batun.
A yanzu haka su ɗin suna ji suna ji na, wanda akwai case da yake a gaban legal advisor ɗinsu wanda ina bibiya, shi ma irin wannan na kisa ne. Daga ƙarshe ma dai har yanzu ban abin nake abin bai tabbata ba. Mu ba za mu ƙyale ba, in mun iya yin mu abu bai kasance ba, to za mu ɗau mataki na gaba.
Da yake koken nasu sun jirga shi ne ga hukumar bai ɗaya wato su bayan mun tuntuɓi jami'in huɗa da jama'ar hukumar, sai dai ya ce shi ma sai ya yi taɓin alli da na sama. To insha Allah za mu ci gaba da bibiya. Su kuwa wasu matasa 'yan Maiduguri gurfana suka yi a kotun shari'ar musulunci da ke PRP kwana huɗu ƙarƙashin mai shari'a Isa Rabi Gaya da tuhumar haɗa kai wajen aikata laifi da kuma sata. Ana dai zargin su da ƙwarewa wajen yin amfani da adaidaita sahu su kuma ringa ƙwace mutane waya, domin kunshin tuhumar ya nuna cewa sun kwaci wayoyin al'umma sama da guda 50. Kuma ko da ɗan sanda mai gabatar da ƙara a kotun wanda ya fito daga sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, Detective Aliyu Abidin Murtala, ya karanta musu kunshin tuhumar, take suka amsa. A nan ne kotun ta ɗaya zaman zuwa ranar 2 ga watan 2 na sabuwar shekara mai kamawa ta 2022, ta kuma yi umarnin da tsare su a gidan ajiya da gyaran hali. Tuni kuma jami'in gidan ajiya da gyaran halin Abba Aliyu Abdullahi Kabara ya iza su zuwa gidan ajiya da gyaran halin. Abubakar Sabo, Baba Suda.
An gaida Baba Abu, da kuma haka ne za mu je ofishin kasuwanci mu karɓi saƙon talla.
Wayo ni ya zan yi da rayuwata.
Lafiya iya niji kina ta kurshe kuka? Me ke faruwa ne?
Yanzu sai da na bawa dillali kuɗin haya a sheki murmura ya haɗa mu.
Kamar ya haɗa miki kitimurmura?
Yo ba kuɗin ba ƙwaƙwaran gini.
Ayya, iya dillali ya saki a keken bera.
Alkur'an ɗan walawalan dillali na samu ya kwashe ni karakaf, ba gidan kuma ba kuɗi na.
Ai da ke da sauran waɗanda suke neman gidan haya kamar ki, ku zo mu garzaya kamfanin Kosawa dillalin gidaje da filaye.
Yo ko shine na ji ana faɗarsa a gidan rediyo.
Kwarai kuwa, zai baki gida cikin farashi mai sauƙi kuma babu je ka dawo ko ki murmura a ciki.
Na ma rasa me zan ce wallahi.
Ai iya ba ma a nan ya tsaya ba, yana hada aure na zawarawa da ƴan mata da yardar Allah.
Da Allah wallahi ni ma mijin auren nake nema tun da faɗuwa ta zo daidai da zama.
Iya anya ko baki tsufa ba kuwa da aure?
Yo inda Allah ya sa kika kai ni wani yayi wub da ni, ai shikenan.
Duka duka shekarun 103 ne.
Eh, lallai iya, ai da ke da waɗanda suke son su je kamfanin Kosawa za ku iya samun shi a Sheka Sabuwar Abuja, Kanon Dabo, Mufida Plaza, shago mai namba 27, ko ku tuntuɓe shi ta nambar waya kamar haka.
To ai ko dai lalle faɗuwa ta zo daidai da zama.
07034181665 ko kuma 08069330278. Kosawa dillalin gidaje, dillalin da babu kamar sa.
Makarantar Jammaji Academy ta kusa kammala ɗaukar sabbin ɗalibai a reshen ta da ke unguwar Tarauni a birnin Kano. Ana gabatar da darussa a ranakun Asabar da Lahadi da safe. Masu sha'awar shiga su garzaya ofishin Jammaji Academy da ke Tal'udu Randa Bawul domin sayan fom da yin rijista. Ana buɗe ofishin kullum daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. Har ila yau makarantar ta Jammaji Academy ta buɗe rassa a garuruwan Bichi da Ɗanbatta da Rano da Tudun Wadar Ɗan Kade da kuma garin Daura da ke jihar Katsina domin sauƙaƙawa al'ummar da ke zaune a waɗannan ƙananan hukumomi da kewayensu. Akwai ƙaramin aji domin masu koyon Turanci tun daga tushe, sannan akwai babban aji domin waɗanda suka iya magana da Turanci amma suke son ƙara ƙwarewa. Ana gabatar da darussa a ranakun Asabar da Lahadi, sannan akwai certificate idan an kammala. Waɗannan tsare-tsare ne da aka samar domin matasa da manya, maza da mata. Domin neman ƙarin bayani a kira 08067119391, wato 08067119391. Sanarwa daga Malam Kabiru Musa Jammaji.
Shahararriyar makarantar nan wato Ashakur English and Computer Academy, wacce ta saba horar da ɗalibai akan rubuta jarabawar JAMB, a yanzu haka ta shirya tsaf domin fara ɗaukar sababbin ɗalibai wanda za su rubuta jarabawar JAMB ta shekarar 2022 domin ba su kulawa ta musamman akan jarabawar ta JAMB ta hanyar yi musu lesson da kuma CBT training akan kwasa-kwasai da ɗalibai za su zana jarabawar a kansu har na tsawon wata 3 kafin ɗalibi ya zana jarabawar ta JAMB. Duba da yadda jarabawar ta koma akan na'ura mai ƙwaƙwalwa wato kwamfuta, domin ɗalibi ya samu makin da ake buƙata da kuma samun ingantaccen ilimi wanda zai taimaka masa har zuwa jami'a. Makarantar na nan a Sabon Titi kan hanyar zuwa Gaida, gida mai lamba 3 na Isa Store saman Bene, ko a lambar waya 08024010036 ko 08022764729. Fam kyauta ne ga ɗalibai 50 da suka fara rijista. Maza a hanzarta kafin a cike gurbin.
Barkanmu da dawowa. Can kuwa daga kotu mai lamba 24 da ke zamanta a Gyaɗi-Gyaɗi Court Road, ƙarƙashin mai shari'a Umar Sani Kurawa, wasu matasa ne suka gurfana da zargin mabambantan laifuka. Jakadan Suda, Abba Ibrahim Lafazi na da ci gaban labarin.
Matasan sun gurfana ne a kotun da zargin sata, wanda ɗaya daga ciki mai suna Ibrahim Adam, ɗan unguwar Hausawar ɗan Fulani, ana tuhumarsa ne da zargin satar wayar wutar lantarki. Yayin gurfanar da shi a gaban kotun ya amsa laifinsa, amma ya ce daga wannan ba za a ƙara ba.
Na zo ina aikin kwata ne a gefe, na ga wayar sola, sai na datse ta na fito da ita waje. Na yi nadama in Allah da daga yau ba zan ƙara irin wannan abun ba, da yadda Annabi Muhammadu.
Shi kwa ɗaya matashin Ibrahim Musa ya gurfana ne da zargin haurawa gidan mutane da ya ɗauka musu waya ƙirar salular hannu, wanda shi ma ya yi nadama.
Wallahi wani gida na shiga na ɗauko waya.
To kai me kai ka shiga cikin gidan mutane ka ɗauko musu waya?
Kawai tsautsayi za a kiyaye, za a daina in Allah ya yarda.
Daga bisani dai kotun ta ɗage zaman zuwa ranar 11 ga watan Janairun da za mu shiga na shekarar 2022, ta kuma danƙa su a hannun jami'in gidan gyaran hali Baban Gida Sani. Abba Ibrahim Lafazi, Baba Suda.
Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, kai kuma Abba sanninka da ƙoƙari. Daga jin wannan ƙara mai sauraro ka san ƙara ce ta bulala, domin kuwa wasu matasa ne su takwas da aka kama su da haramtacciyar ƙwaya da wani busasshen ganye wanda ake zargi wiwi ne.
Ka gurfana a kotun majistret mai lamba 70 ƙarƙashin mai shari'a Faruk Umar Ibrahim, inda kotun ta bayar da umarnin a yi wa matasan bulala kowannen su dozin guda da kuma ajiya a gidan ajiya da gyaran hali na wata guda guda. Jakadan Suda Yusuf Nadara Ismail da ya halarci zaman kotun ya rawaito cewa mai gabatar da ƙara ya roƙi kotun da ta lalata kayan mayan. Allah ya shirya, amin. Daga ofishin ƙungiyar sintiri na unguwa uku 'yan awaki kuwa, nasarar tsiratar da wani mutum suka yi daga hannun wasu da ake zargi 'yan fashi da makami ne suka yi. Tun da fara dai mutumin ya iske wata mata ne da misalin ƙarfe 10 na dare a babban titin fita gari na Ring Road da ke yankin unguwa uku, tana neman ɗauki kan cewar dare ya yi mata. Motar ɗan uwanta ta zo ɗaukarta tana gaba kuma motar ta lalace. Ga dai mutumin da bakinsa.
Sunana Alhaji Murtala. Jiya ne dai na shigo cikin garin Kano da misalin ƙarfe 10 na dare kenan. Na biyo hanyar nan ta fly over, sai ga wata mata da jaka a bakin titi tana ta tare motoci. Sai ta ce wai wallahi baƙuwa ce ita, 'yan uwanta sun zo ɗaukar motar su ta yi faci a can gaba. Ta ce da Allah na taimaka na rage mata hanya mu karasa inda motar take na ajiye ta. Na buɗe but kenan zan ɗauko jakanta na sauke mata. Kawai sai na ga mutum ya yi yunƙurin shiga mota ta. Kawai sai na hankaɗa shi sai na shiga mota. Suna biyo ni, ita wannan mata ta shiga cikin motar, kawai sai suka fara harbi da bindiga, sai na ja mota na.
Adama Abubakar Fiya Fiya maganin kwari shine kwamandan ƙungiyar sintiri na yankin unguwa uku 'yan awaki. Ya yi wa jakadan Suda Abba Ibrahim lafazi ƙarin haske.
Wannan bawan Allah sai muka ga yayan ko a guje, to ya shigo yana cewa da Allah ku taimaka min, barayi ne suka biyo ni. To kawai muna haka jin haka sai muka harba bindiga ta mu ta baushe, sai suka yi harbi, sai muka ce a barayi ne kuwa, sai muka juya haka, juya da muka kuma a ƙara harbi, sai suka ƙara harbi su ma suka ji haka sai suka fita a guje, muka dinga haska tocila. Sai daga baya muka ce mashi to juyo mota ka kai ma mu bi su, sai yake ce mana ai sun harban mai taya, sai muka ga tayar tashi harbi.
To kwamanda, sai mu ce Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu, kuma kowa ya da kyau ai zai ga da kyau. Da haka ne kuma za mu je ga jakadiyar Suda Yusra Ismail Zubair, wacce ta haɗa rahoto na musamman kan yadda wasu daga cikin masoya ke fuskantar ƙalubale a yayin haɗuwarsu da samari ko 'yan mata. Yusra, gare ki.
Lokacin da ma ina tashin soyayya ta da wani mutumi yana zuwa, kawai sai na aje wancan, sai wannan zan zo in aura. Sai kuma mutumin ya ce wa na ga kin yi aura? To har yanzu dai ban yi auren ba.
Farkon zuwan sa sai da ya bani 10,000, sai na ce a to wannan mijin aure ne, sai na watsar da wancan.
Kwanta bacci kullum sai in dinga ganin tsohon saurayin nawa ya zo yana firgitar da ni.
Wasu 'yan matan kenan suke bayyana irin yadda alhakin tsoffin samarin su yake ci gaba da bin su, saboda yadda suka kore su da sun samu wanda suke ganin sun fi su, inda su kuma samarin na farkon da aka kora ta ɗauki wani matakin na daban.
Muna soyayya sosai, kuma can bayan wani lokaci da ta fara cancanza mu, sai ni kawai na ji an ce ma ai har an sa ranar aurenta, kuma sai ji ma an ce an yi aurenta. Gaskiya na ji ba daɗi.
Muna masu cikin soyayya da ita, kawai sai wani ya fito wanda ya ɗan fi da ƙarfi, tun da ta guje ni kawai sai na ce ma ta yi aure.
To akan dai ce mahaƙurci mawadaci. A mafi yawan lokuta irin wannan samarin daga ƙarshe haƙurin alkhairi yake zaman musu.
Na taɓa tsintar kaina a irin wannan yanayin. Tiryan tiryan muna soyayya da ita sosai, na samu wata wadda ta fita alkhairi.
Na sha wahala a soyayya, amma yanzu Allah ya canza min da mafi alkhairi.
Malam Rayyan Abba ya ce ai da matan ku a mahangar addinin Musulunci nema cikin nema haramun ne.
Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa wato kada mutum yayi nema a cikin neman dan uwansa har sai wancan dan uwan ya bar wannan neman da yake, ko kuma a'a yayi masa izini.
Da fatan dai 'yan matan masu amanar samarin su kore su dan sun samu wasu za a ƙaurace wa yin ciniki cikin cinikin tunda dai ya haramta, kuma ga irin illar da yake haifarwa. Yusra Ismail Zubair, Baba Suda.
To ai dama an ce kwaɗayi mabuɗin wahala, Allah ya tishe mu taɓewa. Yanzu kuwa lokaci ne da za mu je ga fannin namu na dausayin ma'aurata na sada ku da Hadiza Balanti ce ɗiyar 'yan gurasa, malama gare ki.
Zuciyar mijina ta kumbura don tsananin fushi, su kuwa ba su sani ba, sai nishaɗi suke yi, suna siffanta surorin jikina, suna nuna sha'awarsu. Nan da nan mai gidana ya bar wurin, ya katse abin da ya kai shi ya dawo gida, ya bani labarin abin da ya gani. Rigima ta tufke tsakaninmu, gashi ni kuma ban san an ɗau wannan hoto ba. Ƙarshen lamarin dai mijina ya sake ni, gashi yanzu na shiga damuwa da halin nadama. Labarin ya bazu, na rasa mijin aure. Kai can wannan lamari, ke ma ki kame kanki, kar ki faɗa tarkon sheɗan irin haka ta same ki. Allah ya tsare. Wannan shine ƙarshen bayani. Allah ka gyara zukata.
Allah ka sa mu tsaftace wajen bukukuwanmu, a dinga yin abubuwan da suka kamata da waɗanda suka dace. Idan ma har akwai abin da ya shafi bukukuwa da raye-raye, ya kamata a tsaftace harkar ta hanyar yin su mata zalla ba tare da maza ba. Allah ka gyara gidan auratayyarmu gabaki ɗaya. Hadiza Balanta ce ɗayan gurasa a cikin shirin Baba Suda.
To Allah ya sa a mizani, ya sanya waɗanda aka yi domin su suna ji kuma suna amfana. Da haka nan shirin na Baba Suda na wannan rana zai ɗiga aya a madadin dukkan waɗanda suka yi kai kawo shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan Zazu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki shi ya sanya idanu, Muzambil Ibrahim ya kasai ku matsayin jagora yake. Buhari Isa da Abba Ibrahim Lafazi, Hassan Mamuda ya su ne suka yi tiritirin sada da ku, ni Aisha Shehu Kabara da na gabatar nake cewa, ya Allah ka kare mu da lafiya, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka ji kan iyayenmu waɗanda suka rage mana, ka ba mu ikon kyautata musu, ka ba su jinkiri mai amfani, ka raba mu da su lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.